Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kamar haɗin baki su duka suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama a jere kamar tsuntsaye. Suka ratsa ta saman ginin ɗakin tamkar haske suka fice. Al'amarin su jarumi Uzairu kuwa, bayan su Ilmira sun kasa gano inda kogin tsafin Huncil yake, sai suka fito daga cikin gidan sarautar suka sami inuwa suka zauna. Aka sake yin jungun-jungun ana tunani. Daga can sai jarumi Uzairu ya dube su ya ce, "Babu komai, ku bani nan da wayewar gari zan roƙi Ubangiji na ya nuna mini inda wannan kogon tsafi yake. Lallai za mu je mu iske shi a can domin mu kawo ƙarshen wannan matsala." Ko da gama faɗin haka sai jarumi Uzairu ya miƙe tsaye ya koma gefe ɗaya yake shingiɗa domin ya huta. Yin hakan ke da wuya sai suka ga wata irin iska mai ƙarfin tsiya gami da guguwa ta taso daga sama tana saukowa ƙasa. Kafin ɗayansu ya yi wani yunƙuri, tuni wata gabjejiyar halitta ta faɗo ƙasa shirin gabansu. Saboda nauyin halittar sai da ƙasa ta burma ta haifar da wani rami zurru tamkar an haƙa rijiya gaba dubu. A tsorace su Yarima Mosaic suka rugu suna masu zara takuba suka leƙa cikin ramin. Leƙawarsu ke da wuya sai abin da ya faɗa cikin ramin ya yi fitar burgu ya bazar da su gaba ɗaya suka zube ƙasa su mammu. In banda Gimbiya Malina, Elmira da Jarumi Uzairu da Jarumi El Najib da ke can gefe ɗaya, babu wanda ya rage a wajen. Domin tuni mutanen gurin sun firgice sun tarwatse gaba ɗaya. Gurin ya hautsi ne da iface-iface. Wannan gabjejiyar halitta dai ba komai ba ce face aljani Gurmasul Maƙabus. Ko da bayyanarsa sai Ilmira da Malina suka firgice suka kama ja da baya tamkar za su ruga da gudu domin ba su taɓa ganin aljani mai mummunar siffa ba da tsananin kwarjini da ban tsoro ba tamkarsa ba. Shi ko gogon wato jarumi Uzairu ko kyakkyawan motsi bai yi ba, amma sai ya miƙe tsaye ya zara takwabi. Aka fara kallon kallo tsakanin aljani Gurmusul Maƙabus da Uzairu. Gurmusul Maƙabus na huci da gurnani kamar zai ci babu. Shi kuwa jarumi Uzairu sai ya fara karanto addu'o'i a cikin ransa yana mai neman taimakon Ubangiji. Ko da Gurmusul Maƙabus ya ga Uzairu ya tsaya cak bai taho gare shi ba, sai ya rugo kansa yana taka ƙasa da ƙarfi kamar za ta rufta da shi. Riƙe da wani gabjejen makami wanda girmansa kaɗai ya isa abin tsoro. Ko daga naka sai shi ma jarumi Uzairu ya ɗaga takwabinsa sama yana mai ƙwala kabbara suka haɗu a tsakiya suka fara azababben yaƙi mai ban tsoro wanda ya haddasa girgizar ƙasa. Komai da ke wajen sai ya kama rawa kamar zai kife. Duk sa'ad da takwabin Uzairu da makamin aljani Gurmusul Maƙabus suka haɗu, sai kaga tartsatsin wuta na zuba ƙasa kamar ana narka ƙarfe a maƙera. Haka dai suka rinƙa kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da jarumtaka. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan gumurzu, har su Zawaru suka farfaɗo daga suman da suka yi. Ko da suka buɗe idanu suka ga yadda Uzairu ke fafatawa da wannan narkeken aljani, sai suka cika da ɗumbin mamaki suka tsaya kawai suna kallon ikon Allah. Ganin abun mamakin da jarumi Uzairu ke yi ne ya sa Ilmira da Malina ma suka kasa guduwa, su ma suka tsaya suna kallo. Al'amarin aljani Gurmusul Maƙabus kuwa, ko da ga wannan mitsitsin bil'adama ya zame masa alaƙaƙai, sai cika da tsananin fushi zuciyarsa ta kama ta farfasa. Don haka sai ya tattara gaba ɗayan ƙarfinsa a waje guda ya daɗa afka Uzairu da nufin ya yi masa ƙwab ɗaya. Albarkacin wannan kabbara da Uzairu ya yi, sai zafin namansa da ƙarfin damtsansa suka ƙaru ninkin ba ninkin. Don haka duk sa'ad da Gurmusul Maƙabus ya kawo masa sara ko suka sai ga ya goce ko shafarsa bai yi ba.
Lokacin da Uzairu ya ji sabon ƙarfi daga Allah ya zo masa, sai ya jefa da takobinsa ya kama ƙafar Gurmusul Makabus ya dinga jijjiga ta. Ya dinga hajijiya da shi a sama yana fyaɗa shi da ƙasa. Duk wannan girma da nauyi irin na Gurmusul Makabus sai ya zamo a banza, domin ga halittar da ba ta kai kaso 1 a cikin 100 na girmansa ba tana ragargazarsa. Kafin a jima Uzairu ya rotsa kan Gurmusul Makabus har ƙwaƙwalwarsa ta fallatsa. Nan take ya yi wurgi da gawarsa gefe ɗaya. Ko daga nan wannan al'ajabi sai Zawaru ya taso da sauri ya taho gaban jarumi Uzairu ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya ce, "Na yi imani da wannan addini naka na Musulunci, kuma daga yau na cire duk wani buri da ke cikin zuciyata face na soyayya da ƙaunar addinin Musulunci." Kurji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Uzairu, ya tashi Zawaru tsaye ya rungume shi yana murna. Hamaru, Amfal, Yarima Muzaik da Ilmira ma sai suka rugo ga jarumi Uzairu suka ce su ma sun yi imani da addinin Musulunci. Gan faɗin hakan ke da wuya sai aka ji wata sabuwar guguwa ta taso. Kafin a yi wani yunƙuri sai ga Boka Makanon ya sako ƙasa yana ƙyaƙyata dariya. A daidai lokacin ne kuma Gimbiya Shumatul Aslima ɗauke da Gimbiya Lazira tare da aljani Alkam suka bayyana. Kafin su ma su duro ƙasa sai ga rundunar Fasataro sun iso. Su ma kafin su sako ƙasa sai ga Sarki Huncul, Sarki Mashkur da Sarki Ardana bisa wani jibgegen aljani wanda ya ninka Gurmusul Makabus sau biyu a girma sun bayyana. Boka Makanon na dira sai daka wa ɗansa Zawar tsawa ya ce, "Tur da kai ɗana, hakika ka bani kunya tun da har ka karɓi addinin Uzairu. Don haka yanzu nan zan hallaka su Uzairu sannan na hallaka ka. Na ɗauke Lazira na tafi birnin Lambaragas na mallake su." Sarki Wancul ya daka Makanon tsawa ya ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya. Mu ne manyan sarakan duniya, don haka mu za mu mallaki Lazira da birninta." Kafin Uzairu ya ce wani abu, tuni wuri ya yamutse da azababben yaƙi. Su ma rundunar Fasataro sai suka taya su Sarki Huncul faɗa da Boka Makanon, amma wani abin mamaki sai Makanon ya zame musu alaƙaƙai shi kaɗai. Bayan an shafe sa'a 3 ana gumurzu sai Makanon ya yi girgiza, girmansa ya ƙara ninkuwa sau uku. Cikin farar ɗaya ya hallaka sarakunan uku, wato su Sarki Huncul tare da rundunar Fasataro duka suka zama gawa. Ko da Malina, Ilmira da jarumi Muzaik suka ga an kashe iyayensu sai suka fashe da kuka. Shi kuwa Boka Makanon sai ya bushe da muguwar dariya ya sake afka wasu Uzairu da nufin ya hallaka su. Nan fa Uzairu ya ci gaba da kabbara ya tunkare shi. Aka buɗe sabon lalan faɗa. Wohoho, a wani rana Uzairu ya yi masifaffen yaƙi da Boka Makanon irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Domin sai da suka kwana suka yi ni suna yaƙi, sannan Allah ya ba shi sa'a ya hallaka Boka Makanon. Su kuwa su Shammatul Asmiya tuni dama Makanon ya sumar da su. Bayan mutuwarsa ne suka farfaɗo. Ko da suka ga gawarsa sai suka ba da gaskiya da addinin Musulunci. Uzairu, Lazira da Malina suka rungume juna cikin murna, take suka yarda su zama matansa na aure. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Fasa Taro, ci gaban littafin Zaratan Jarumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har zuwa littafi na 3. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba, wato littafin Dare Uku. Kai masu sauraro, bari ma na karanta muku kaɗan daga cikin littafin domin ku ji yanayin yadda littafin yake. Marubucin littafin ya ce, a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani mashahurin sarki a ƙasar Hindu mai suna Mahalat, wanda ya shekara 74 a kan karagar mulki.
A tarihin ƙasar Hindu, Sarki Malat ne ya fi kowa daɗewa a kan karagar mulki a wannan zamani. Sarki Malat ya kasance mutum mai tausayi da jin ƙan talakawansa, al'amarin da ya janyo masa matuƙar farin jini kenan a tsakanin al'ummarsa. Ya zama na cewa kowa na ƙaunarsa, sai dai yana da wani hali guda ɗaya wanda wasu daga cikin mutanensa ba sa so. Wannan hali kuwa ba komai ba ne face duk bayan kwana 7 yana shirya gasar faɗa ta tsawon dare 3. Yanayin gasar kuwa shine akan zaɓi jarumai shida waɗanda za su yi faɗa da juna a tsakiyar filin fada. Duk wanda ya fi ƙarfi ana son ya kashe abokin faɗansa ne murus har lahira. Ko sumar da mutum aka yi ba a yarda a ƙyale shi ba, dole ne a kashe shi. Idan kuma abokin faɗan ya ƙi kashe ɗan uwan nasa, doka ta hau kansa ta tafiya kurkuku tsawon shekaru 3. Wannan gasar faɗa ta zamo tamkar babbar al'ada a birnin Hindu, har ma an saba da ita, ta zama jiki. Sarki Malat na da 'ya'ya biyu kacal a duniya, kuma duk mata ne kyawawan budurwoyi. Ana kiransu da suna Manisha da Badura. Sunan mahaifiyar Manisha Jaya, kuma ita ce uwar gida. Ita kuwa mahaifiyar Badura sunanta Malina, kuma ita ce amarya. Lokacin da Sarki Mahalat ya kwanta ciwon ajali har tsawon shekara guda, Malina da Jaya suka ruɗe, suka tada hankalinsu, kowace ta matsawa sarki akan cewa ‘yarta ce za ta gaje shi. Lokacin da Sarki Mahalat ya fuskanci cewa hakika wani al'amari na neman kawo yankewar zumunci a tsakanin matansa da 'ya'yansa, sai ta rasu ya ce su ba shi kwana 3 kacal, zai sanar da su wadda za ta gaje shi daga cikin 'ya'yan nasa, domin ya tabbatar da cewar ba zai tashi ba daga wannan cuta ba, saboda babu irin maganin da ba a yi masa ba, kuma bokaye sun bincika sun gani cewa wannan cuta ita ce ajalin sarki. A daren da Sarki Mahalat ya sallami 'ya'yansa da matansa, sai duk suka kasance cikin mummunan tashin hankali, musamman Manisha da Badura, domin kowace a cikinsu tana cikin fargabar kada sarki ya ƙi zaɓar ta a matsayin mai gadonsa. Dama can tsakanin Badura da Manisha babu jituwa, kamar yadda iyayensu mata suka kasance cikin kishi. Kumar bin Hatmal ya kasance sarkin yaƙin birnin Hindu, kuma shine mafi kusanci ga Sarki Mahalat, domin ya yarda da shi 100%, komai da shi yake shawara. Badura da Manisha sun san alaƙar da ke tsakanin sarki da Kumar, kuma da ran da sarki ya sallame su, bai sake ganawa da kowa ba face Kumar. Kashe gari da sassafe Badura ta yi sammako. Tun kafin kowa ya tashi daga barci, ta saci jiki ta tafi gidan sarkin yaƙi Kumar. Da zuwa masu gadi suka buɗe mata ƙofa, ta kunna kai cikin gidan har ta isa wani babban falo inda Kumar ke ganawa da jama'a. Falo ne mai girman gaske da dukkan kayan jin daɗin rayuwa irin na wannan zamani. Ba zato ba tsammani Badura na isowa falon. Ta arba da Manisha a zaune a gefe guda da kuma sarkin yaƙi Kumar. Duk su biyun suka ƙwara mata idanu. Kumar ya yi murmushi ya ce, "Sannu da zuwa Badura, daman ke nake jira ki iso domin na yi muku bayani a tare. Tabbas na san ke ma kina tafe." Cikin yanayin mamaki Badura ta je ta zauna a gefe guda, sannan duk su biyun suka tsaye da hankalinsu suka nutsu sosai, suna masu ƙurawa Kumar idanu. Kumar ya sake murmushi a karo na biyu, sannan ya miƙe tsaye ya yi ‘yar tafiya taku 3, ya waigo yana mai fuskantar su ya ce, "To masu raro, me ya sarkin yaƙi zai ce da su?" Wannan fa duka sai kun biyo mu a cikin wannan shahararren littafi mai suna Dare Uku, wanda zai zo muku insha Allah a cikin wannan sati, wato ranar Litinin, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2025. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel Taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.